Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, tabbas halin da jarumar Kannywood ta shiga wato Ummi Nuhu. Mutane da yawa ba su san babban dalilin da ya sa ta faɗa wannan hali ba. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun zubar da hawaye sanadiyar jin labarin halin da take ciki a yanzu haka, inda mutane da yawa sun fara ba wa matan Kannywood shawara. Su ma da kansu a yanzu haka matan Kannywood ɗin sun fara tuba, sun fara cewa ɗaukaka ba wani abun bace ba. Tabbas sun ɗauki darasi daga kan rayuwar wannan jaruma wato Ummi Nuhu. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu da kuma yadda mutane da yawa suka fito suke zubar da hawaye a kan labarin nata. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Babbar magana. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin masana'antar Kannywood sun zubarwa da wannan jaruma hawaye sakamakon yadda suka ji halin da take ciki. Wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa tabbas matan Kannywood idan ba su bi a hankali ba, ƙarshen rayuwarsu haka za ta kasance, ko ma ta Ummi rayuwar ta fi tasu kyau, duba da irin abubuwan da yake wakana a halin yanzu a masana'antar ta Kannywood. Mutane da yawa sun bayyana cewa muddin matan Kannywood ba su bi a hankali ba, to su ma za su faɗa cikin wannan yanayi. A yanzu haka ga wani bidiyo mai sauraro, ka tsaya ka ɗan saurara, ka ji yadda wata 'yar Kannywood ta fito ta zubar da hawaye akan wannan halin da jaruma Ummi Nuhu take ciki. Ga cikakken bidiyon ka kalla. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Ban ji hirar Anty Ummi Nuhu ba sai yanzu. Wato hirar ta da Hadiza Gabon ta zame min wani babban izina a rayuwa. Da fari dai zan ce Ubangijinmu Allah ya saka ma da yallaɓai da mafificin alkhairi a rayuwa, wato Ali Nuhu. Duk wanda zan ji yayi magana a kan shi, zan ji yayi magana mai kyau a kan shi. Tabbas hakan shi ne dattijantaka, dattako. Amma wannan ya ƙara nuna cewa rayuwar nan ba komai ba ce, kuma abin a bi ta a hankali ne a sannu. Kar ka ga cewa yau kana samu ka yi tunanin mai ɗorewa ne, ko ka yi tunanin wata ɗaukaka ka wulaƙanta wani ko kuma wani abin makamancin ta. Ya Allah, Allah ka sa mu dace. Ya Allah, 'yan matanmu wanda suke da niyyar aure, Allah ka tabbatar musu da aure, in sun yi Allah ka sa su zauna. Wa'inda kuma suke wani abu, rayuwa ce, akwai lokaci, akwai sauran lokaci da ya kamata mutum ya ƙara karatun ta natsu, ya ƙara sanin menene rayuwa. Amma tabbas hirar Gabon da Ummi Nuhu ta zama min izina, ta zama min wa'azi, ta ƙara min abubuwa a rayuwa. Duniyar nan yau in ana yi da kai, gobe ba kai ba ne, waninka ne tabbas. Allah. Haka zalika kuma abin duniya ƙudusun fana'u ne, samamme ne, ƙararre ne. Ya Allah, Allah ka sa mu dace. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya da iyayenmu lafiya. Allah ka ba mu ikon kyautata ma kowa. Astaghfirullah ya Allah. Kai. Idan kyau kake taƙama da shi, idan dukiya kake taƙama da shi, ko me kake taƙama da shi a rayuwa, akwai mutuwa.
Ya Allah, idan ka bani iko da daman yin aure, Allah ka zaunar da ni. Allah ka zaunar da ni har abada. Ya Allah, duk matsala ta ta rayuwa da zai kawo min matsala, Allah ka kore min ita.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan jaruma daga cikin masana'antar Kannywood ta fito ta zubar da hawaye akan halin da wannan jaruma take ciki, wato kan Ummi Nuhu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa su ma sun zubar mata da hawaye jin labarin halin da take ciki. Sai dai a yanzu haka wasu daga cikin 'yan Kannywood sun fito da akawun namba na wannan jaruma domin a tallafa mata, a agaza mata, a sa mata wani abu domin ta je ta yi amfani da shi, domin a yanzu haka tana matuƙar buƙatar kuɗaɗe. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa muddin baka bi rayuwa a sannu ba, to rayuwa za ta mai da kai yadda baka tsammani. Ko ka bi rayuwa a sannu ko baka bi ta ba, to rayuwa dai tana nan za ta iya canja maka a koda yaushe. Amma dai an fi so ka bi rayuwa a hankali, komai zai iya zuwa da sauƙi. Muna fatan Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa ƙarshen mu ya zamto mai kyau. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.